Gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Muhammadu Sanusi na biyu ya kalubalanci gwamnatin tarayya kan yadda take ci gaba da ciyo wa Najeriya ƙarin bashi bayan wanda ya yi mata katutu a baya, duk kuwa da an janye tallafin man fetur.
If you decide to remove subsidy, you cannot remove wastages and continue borrowing.
Duk abin da za a cizguna talaka, duk abin da za a sa talaka a cikin matsi da ukuba, wallahi Sunusi Lamido Sunusi yana goyon bayan wannan abin. Ai mu abin da muke kallon sa kawai accounting ya karanta a banki, yake shiga rigimar harka abin da ya shafi tattalin arziki.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umaru ya yi wa gwamnan jihar Jigawa Ɗan Modu wata zazzafar addu'a cike da hujjoji kan cewa Jigawan dai falle ɗaya ce babu ƙari idan Allah ya so.
Ubangiji Allah ya kare ma mutuncinka, ya tsare ma darajarka ta duniya da ta lahira, amma a zaɓe Allah ya sa ka faɗi. Kuma daman mun san wannan wutar za ta zo.
Ka wannan gaya Wali gaskiya kafin duniya ta gaya mai, domin ta fara gaya masa. Dole dole ne alfarmar Sayyidina Rasulullahi sai an canza Wali a kujerar sanata, amma ba za mu yi canjin rigar mahaukaci ba.
A duk wanda bai ɗaga mana ƙafa akan harkar Wali ba, wallahi ba za mu saurara mai ba, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa.
A karan farko da aka fara ganin tsohon mataimakin gwamna Nasiru Gawuna da jar hula tun bayan komawarsa ADC Kwankwasiya, matasan karamar hukumar Nasarawa sun fara ƙoƙarin rarrabewa da barcin makaho.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Nasiru Alamar ba ɗaya bane, domin 2023 a gidan Nasiru Alamar aka kafa dandali na cin mutuncin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Ba za mu yadda ba, za mu jawo hankalin mai girma gwamna akan mu tsohuwar jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso, duk matsalar da aka samu a jam'iyyar APC ko nasara ko aka san haka, to mu wannan gida na tsohuwar jam'iyyar APC mu ne.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN kuma sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana damuwa kan yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da karɓar bashi duk da cire tallafin man fetur. Sanusi ya yi wannan suka ne a wasu kalamai da ya yi lokacin taron tayar da komadar tattalin arzikin Najeriya wadda aka yi a birnin Ikon jihar Legas, inda ya ce duk da cewa cire tallafin mai da kuma sassauta tsarin canjin kuɗi matakai ne masu muhimmanci, amma lokacin da aka aiwatar da su da kuma rashin tsauraran matakan kula da kashe kuɗi suna iya lalata fa'idojin da ake tsammanin samu. Ya tambayi dalili da ya sa har yanzu Najeriya ke ci gaba da karɓar bashi daga ƙasashen ƙetare duk da cewa cire tallafin mai ya kamata ya rage nauyin kashe kuɗin gwamnati. Sanusi ya jaddada cewa manufar cire tallafi ita ce rage asarar kuɗaɗen gwamnati da kuma inganta tsarin tattalin arziki, amma ya ce idan har gwamnati na ci gaba da karɓar bashi ba tare da tsatsauran matakin kashe kuɗi ba, hakan na iya rage tasirin waɗannan gyare-gyare. Haka kuma ya yi kira ga gwamnati da ta ƙara bayyana yadda ake amfani da kuɗaɗe da aka samu daga cire tallafin mai tare da tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen tafiyar da kuɗaɗen ƙasa.
If you decide to remove subsidy and liberalize exchange rate in an environment of very loose monetary conditions, before you have tightened money supply, the naira drops to a bottomless pit. Okay, so that was a timing issue. Secondly, we've removed the subsidy, we're not spending it. What we should now see is fiscal consolidation. You cannot remove wastages and continue borrowing.
Masana tattalin arziki na ganin cewa wannan batu yana ƙara nuna damuwa kan yadda ake tafiyar da bashin Najeriya da ma kuɗaɗen da ake samu daga rarar tallafin man fetur da aka janye, musamman yayin da ake ƙoƙarin gyara tattalin arzikin da kuma rage matsin tattalin arziki da al'umma ke fuskanta, wanda a wajen wasu 'yan siyasar ma ai shi tsohon gwamnan banki Sanusi Lamido Sanusi ba shi da bakin magana, domin ya san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya, amma a haka ya riga ɗaure gindi kan ɗaukar waɗancan matakai da suka jefa talaka cikin akuba.
Mu ai tuntuntuni mu muna kallon sa bai ma san ma menene tattalin arziki ba. Ai mu abin da muke kallon sa kawai accounting ya karanta a banki, yake shiga rigimar harka Abin da ya shafi tattalin arziki, ai mu tuntuni mun san ciyo bashin da gwamnatin Buhari ta yi a shekara 8 da ciyo bashin da gwamnatin Tinubu ta zo ta yi a shekara 3, wanda tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa ci mata bashi ba irin wannan. Amma kai ka taɓa jin shi Sunusi Lamido Sunusi ya ce yana baya goyon bayan cire tallafin man fetur? Kullum in aka zo, tun daga zamanin Jonathan yake cewa yana goyon bayan a cire tallafin man fetur. To me yana sa na ya zo ya ce an cire tallafin mai wai kuma ana ciwo bashi? Ai dama can su waɗannan 'yan siyasar na jam'iyyar APC, wanda da gudunmuwar Sunusi Lamido Sunusi aka kawo gwamnatin Muhammadu Buhari a 2015, ai ya san dama bashi za su zo su ciwo. Kuma ya taɓa yin maganar bashin tun da Muhammadu Buhari yake kan gwamnati har izo yanzu, sai yanzu zai bara ya fito ya ce ana ciwo bashi, kuma sannan bacin an cire tallafin mai. A da can waye yake goyon bayan wannan abu? Sannan kuma kai baka san cewar 'yan siyasar nan za su ciwo bashin ba? Sannan ba a da bayan haka, wallahi duk abin da za a cizguna talaka, duk abin da za a sa talaka a cikin matsi da ukuba, wallahi Sunusi Lamido Sunusi yana goyon bayan wannan abin. Ai mu mun san ba masoyin talaka bane, kawai wasu kidahumai ne suke ganin sa cewar wani masoyin talaka wanda za a bi shi. Mu mun san ba masoyin talaka bane.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan siyasa a Najeriya. Kamar yadda aka sani, a lokuta irin wannan majalisar dokoki ita ce ke yin ƙalubale da takawa ɓangaren zartarwa birki. To amma a wannan gaba majalisar dokoki ta kasance ita ce makan uwar gami wajen sahalewa fadar shugaban ƙasar ci gaba da ciwo bashi mai nauyi ga Najeriya ba tare da binciken yadda aka sarrafa kuɗaɗen bashin da aka karbo a baya ba, ba kuma tare da an yi tartibin bayanin yadda za a kashe kuɗin da ake shirin ciwowa a sabon bashin ba. Kai, wai majalisar ma da aka ce ta kasa cewa uffan a gabar da aka kasa aiwatar da kasafin kuɗi na shekaru 2 baya. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya wasu ke kiraye-kiraye ga wakilansu ko dai su gyara ko kuma dai su riga rana faɗuwa idan lokacin zaɓe ya zo. Domin ko a Jigawa, Nafi Usamatu Kogga, wadda yake shugabancin ƙungiyar da ɗan gari gara na gari, ya ce Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure bai cancanta ya sake samun damar wakilci a karo na gaba ba.
Kujerar nan da yake ganin ta ba komai bace, yau Wali gashi kujerar ta zo ƙarshe kuma ta fara masa zaki. Na ɗauka Wali da yake ganin kujerar sanata ba komai bace, yanzu Wali zai haƙura ya ajiye sanata ya tafi kuma ya kama harkokinsa, kamar yadda yake ganin kujerar bai ɗauke ta komai ba. To mu abin da muke so, kamar yadda muka ce da ɗan gari gara na gari, dole dole ne alfarmar Sayyidina Rasulullahi sai an canza Wali a kujerar sanata, amma ba za mu yi canjin rigar mahaukaci ba.
Amma da wannan abin da kake faɗa ya saba da muradin waɗansu fa da suke cewa Wali dawo dawo.
A'a, ya dawo ina?
A ya maimaita ya
Ya maimaita a ina? Ai shi Wali ko alfaharin da yaransa suke yi na cewa Wali bai taɓa neman abu ya rasa ba, to wannan kuskure ne, ai ba a wa Allah haka.
A'a, ai godiya ga Allah ce cewa in ya nema yana samu.
Godiya ga Allah, haka Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azaban lashadid.
Ai ka sani ko dan su gode masa ne suke faɗin wannan.
Dan uwa rano, tsaya ka bannan ga Wali gaskiya kafin duniya ta gaya mai, domin ta fara gaya masa.
To.
Abin da nake so Wali ya sani, na rantse da Allah ina cikin masoyan Wali da nake iya gaya masa gaskiya, kuma zan ƙara gaya masa wadda na gaya mar a bayan, zan ƙara gaya masa ita. Wali, ka haƙura ka tattara kayanka irin yadda Jonathan ya yi ya tsira da mutuncinsa. Da aka kare Jonathan zaɓe, haƙura ya ce kafin ma a gama wannan ya ce ya faɗi, yanzu ya tsira da mutuncinsa.
To shi Walin kayan
Wali, yadda ka ɓaɓɓata wa mutane, ka ɓata wa masoyanka, ka ɓata wa magoya bayanka, Wali ka haƙura da tsayawa takarar sanata, za ta fi maka mutunci, za ka gama siyasa da mutuncinka.
Su kuma masu cewa ya dawo fa?
Da Allah duk ƙarya suke yi wallahi. Na rantse da girman Allah, ba na son fiye rantsuwa, amma duk yaran da muke gaya Wali gaskiya suke zuwa su zage mu a social media, su ga mana bakan magana a bayan idan sa zagin sa suke yi. Duk wanda kaga za su zo comment section su ce sai wani Wali, sai Walin Kazaure, sai sanata, sai ya maimaita, billahi lazi bayan idan sa zagin sa suke. Kaf yaran Wali da suke
A wannan kada dai ka sa mata kuma zargi na waɗanda suke tafiya.
Ba zargi bane. Kaf yaran Wali, yaro ɗaya ne zan iya cewa ban ji ya taɓa aibata Wali na ji ko kuma ya faɗa a gabana ba, amma duk majority wanda suke ƙarya san Wali, ƙarya suke yi, ba san Wali suke ba. Abin hannunsa suke so, igiyar zato ce ya ɗaure su da igiyar zato, suna so ya basu. Mai girma gwamna, kar ka ba Wali takara. Duk abin da za ka yi, Wali ko zai fita daga Allah ne ke ba da takara, amma gwamnati ita ce sira, domin ita take da haƙƙi akan jam'iyya.
A wai gwamna ne yake bayar da takara?
Za a zo a fidda ɗan takara, za mu canza Wali, amma ba za mu canza rigar mahaukaci ba. Saboda haka abin da nake so mai girma gwamna ka sani, an zo daidai gurin da muka ce za mu fito maka da abubuwan da muka sani akan Wali game da mai girma gwamna, cewa Sanata Babangida Usaini Walin Kazaure maƙiyin gwamna ne. Sai dai duk abin da za ta faru ta faru, za mu fito mu faɗi duk Abin da muke da hujjoji a kai na cewa Wali bai cancanci ya ƙara tsaya takara ba, yau Wali san ɗa ba ta yi ma rana ba.
Gusawar Honorable Nafiu Usama Kogga, sai ga matashi Anas Ahmad Madaki ya zo da raddi ga shi Koggan kan salon siyasarsa da kuma yadda yake sukar wakilcin Babangida Hussaini a lokuta mabambanta.
Ba wani ɗan adam a rayuwa da zai samu ci gaba ba tare da mai hasada ba. Kuma ya ce wai Wali bai taɓa neman abu ya rasa ba. Kaga wannan ta tabbata cewa yana zaune da iyayensa lafiya. Wali sai gode wa Allah a rayuwa.
A'a, shi cewa kuna yin alfahari cewar wai babu abin da yake nema ya rasa maimakon ku kyautata alakar ku da jama'a.
A to ai mun kyautata, mu mun ɗauki kayan mu ne mun ba wa Allah, mun ci Allah ne zai mana komai, shi yasa yake mana. Mun yadda ba wani ɗan adam da ya sai tokare Wali in ba ikon Allah ba. Kuma Wali zai maimaita sanatarsa da ƙarfin ikon Allah.
To amma su sun ji tun gafa sun shirya yi masa kayan mai.
To a shi fa nan ya zo gidan rediyon ka ya faɗa, ya ce shi yana da sarakta. Na ce mai inda ya kawo mutum uku, ni ne mai alƙawarin miliyan 1.
Ai ya ce to ai yaƙin sunkuru suke, ba za su bayyana kansu ba. A cikin gidan Manako ya ce akwai waɗanda ba sa yin walin.
A Alhaji, waƙa ce ai, sai dai yayi abin da zai yi. Alhaji, hassada yake yi. Usamatu, mu muna kira gare ka, ba ma roƙonka, ba ma tsoronka. In ka shirya mun shirya, ka fito mu fito. Ai lokaci alƙali.
Kamar yaya?
Mu muna gaya ma lokaci alƙali, mun san ɗaukar nauyin su ake yi. Ai yanzu Wali zai ci zaɓen cikin ruwan sanyi.
Ɗaukar nauyi kuma wa yake ɗaukar nauyinsa?
A mu mun samu labari, ai mun samu majiya wanda suke ɗaukan ɗawainiyar Usama Tawagga. To ba shi ba ma, iyayen gidansu mun fi ƙarfin su da ikon Allah.
A ta yin dai gaskiya kuke faɗa, sai ku faɗi su waye suke ɗaukar nauyin nasa.
A mun san ko Santuraki yana ɗaukan nauyinsa. Ba Santuraki ya fito ya ce shi ma yana sha'awar kujerar Wali ba? Da ikon Allah Wali ko bacci yake zai kada Santuraki.
To idan kuma gwamnati tana goyon bayansa?
Gwamnati wa? Na gaya ma yau ma jirgi ɗaya suka biyo da Wali da ɗan Modi. In dai akan Wali ne, ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa.
To shi Walin ya faɗa muku abin da ya yi wa al'umma ne da kake tunanin cewa idan ya dawo za a iya ƙara
Alhaji, tun kafin ya zama sanata yake taimakon al'umma. Ka je ka zaura, ka je yankin ka zaura, ka je yankin Roni, ka in dai kai ɗan Jigawa ne, Wali ya taimake ka.
Amma har na fi koga yake cewa a Kazaure ma babu mutane uku da Wali zai iya nuna cewa ya canja rayuwarsu.
Alhaji, ni ka gaya Usama Tawagga ya zo ya ce za a bashi ɗan sau, mun ce kai haƙuri sati ɗaya ka zo ka karɓa, ya ce yanzu yanzu yake so. Ai yanzu yanzu sai Allah. Ba Wali ba, ni yaron Wali na taimake Wagga. A duk wanda bai ɗaga mana ƙafa akan harkar Wali ba, wallahi ba za mu saurara mai ba, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa.
Matashi Anas Ahmad Madaki kenan, ɗan siyasa a gidan Sanata Wali na Kazaure. Tun da yake mana Jigawan, ba za mu fice ba sai mun ɗauki kalaman sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umaru, wanda ya leƙo wannan fili cike da mamakin matakin da gwamna Umar Namadi Ɗan Modi ya ɗauka na neman daɓa wa cikin wuƙa a siyasance. Shi ya sa ma yake yi masa addu'ar gamawa lafiya a zangon mulki falle ɗaya.
Mai girma gwamna, Allah ya taimake ka. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara ma daraja, amma Allah ya sa ka faɗi zaɓe. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya kare ma mutuncinka, ya tsare ma darajarka ta duniya da ta lahira, amma a zaɓe Allah ya sa ka faɗi. Dalili na da yasa na faɗa ma haka, mai girma gwamna, ka zubar da yaƙin ka tun farkon shekara ɗaya ta biyu da muka gaya ma gaskiya, kuma dama mun san wannan wutar za ta zo. Amma mai girma gwamna, ai an makara a maganar bincike yanzu, sai dai in wani capacity ne ka samo ko wata sata amsa ce, mai girma gwamna, ka samo cewa za ka yi rigima da mutanenka da suka zaɓe ka, suka baka kujera, suka yi yaƙi, suka yi firamare, suka kashe dukiyarsu. Wannan ciyamomin na local government da aka ce an yi doka za a kama su, to mai girma gwamna, yanzu in ka kama su sai bayan zaɓe kenan? Wannan ita ce tambaya. Amma to ina naka kuma wanda suka aikata laifi aka zo ana hayaniya, ana ihu, ana cewa ana adahi, ana waye? Ba mu da tabbas a wannan magana.
Amma yanzu ba za a bi diddigi na haƙƙin talakawa da kuɗaɗen da ake
A to in haka ne ya fara da nasa wanda ya naɗa ma. Ni tun da nake a duniya ban taɓa jin an ce kawun sila ma yayi adashe saboda biyan buƙatar sa ba don ya samu biyan buƙata, barantane ciyaman na ƙaramar hukuma. Ai kuɗin ciyaman na ƙaramar hukuma ko na aljihunsa ne, to ba na yi ba ne, na al'umma dan uwa nan.
Saboda haka yanzu dai kai kana ƙalubale ne ga matakin da aka
ɗauka. To ai wannan abin da suka yi sun ƙara wa yaran capacity, sun ƙara musu ƙarfin gwiwa yadda za su kada gwamna, sun ƙara wa shi ainihin jagoran tafiyar, shi ne Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, sun ƙara ma daraja, kuma jama'a ya tausaya masa ke. Wala mai girma gwamna, wanda ya baka dama kai wannan, wallahi bai baka shawara mai kyau ba.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umar kenan, jigon siyasa a Jigawa. Idan muka dawo dandalin siyasar Kano kuma, kamar yadda aka sani, 'yan tsohuwar APC suna ta fama da rikici a ƙananan hukumomi daban-daban na Kano. Bari mu ji wacce ake ciki a yankin Kumbotso tare da Honorable Musa Ɗanzariya.
Wannan wuta da ta taso a karamar hukumar Kumbotso, musamman mu 'yan tsohuwar jam'iyyar APC, da gaske za a yi ta. Kada ma mutum ya ɗauka ko wasan, domin mun fito ba gudu ba ja da baya, kuma za mu faɗi da abin da ya domin muna da abin da za mu faɗa. Babu dalilin za a ce mai girma gwamna ya yi abin.
Na adalci, Allah ya saka masa da alheri. Shi shugaban jam'iyya da aka bashi dama da shi shugaban karamar hukuma suka kawo kasan mu suka bamu, amma wasu su koma gefe guda suna kama karya, bayan a tarihin siyasa da asalin siyasa akwai masu lam'a da yawa a cikin su wanda ba ma kishin siyasa suke ba, fatan su da burin su jam'iyyar APC ko karamar hukumar Kumbotso ta kuma ba. Yanzu abu abin na kwana kwanan nan, fom ɗin da ne magana a kansa, in banda wasu kawai sun zauna suna ganin babu ma wanda ya isa, gidansu shine gida. Mu da ba mu da gida a jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso ba mu ba da gudunmawa. Tafi mazaɓu ka gani wa aka kira, wa ake mu'amala, sai wasu ware kansu. To a wannan gama nake sake fito da wani sabon abu. Akwai kunshin mukamai da aka kawo na maganan kansila. A yanzu nan muna da sha'awar a fito a faɗa mana suwa aka bawa kuma da wa da wa aka zauna aka yi. Shi ma sai an fito an faɗa, don ba faɗa ba za mu yadda ba. Za mu jawo hankalin mai girma gwamna akan mu tsohuwar jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso, duk matsalar da aka samu a jam'iyyar APC ko nasara ko aka san haka, to mu wannan gida na tsohuwar jam'iyyar APC mu ne.
Kuna ga tunanin cewa kenan akwai waɗanda suke wa tafiyar ungulu da kan zabo a tsarin naku na jam'iyyar?
Ai tsohon abu ne tun daga APP, ANPP, wannan ƙunshi akwai wasu muna tare da su, wasu ba mu tare da su. To waɗanda muke sanar suke ɗauka irin wancan jari hujjar da aka yi har yanzu za su taɓa yi. Yanzu in ban da lalacewa da abun kunya a ce waɗanda suke kirarin jagorori ne a wannan tsarin namu, kar ka manta a zaɓen da aka yi majalisar jiha, majalisar tarayya, akwai waɗanda suka zo ƙarra suka yi antifati wanda a zuwa yanzu ɗin nan kuma saboda an Yan jam'iyyar mu kuma saboda an raina mutane, sun raina mutane, suna ganin kama karya za su ci gaba da yi a cikin kunshin shugabancin nan da aka yi sabbin shugabannin nan a yanzu.
Yan jam'iyyar ku.
Ka tafi mazaɓu akwai yaran su. Wannan hotuna da nake nuna maka, lokacin da Manir Babba da Gundi ya faɗi ne aka riƙa celebration ana murna Manir ya faɗi, jami'ar APC ta faɗi. Kuma waɗannan mutanen wai suna cikin tsarin nan, su ne za su yi mana kama karya. Kuma abin takaici da kai to shine wai magani ake baka ba. To su sani wannan wutan ta kunnu kuma za mu yi ta. Kuma a wannan gaba nake kira ga waɗannan mutanen da suka tattaba ni ganin na fito da wannan tsarin na mazaɓu 11 karamar hukumar Kumbotso, mun ba ku dama mutum bibbiyin nan, nan ba da daɗewa ba a cikin satin da za mu faɗi inda za mu zauna, za mu kuma fito da sabon abin da za mu yaƙi harkan, za mu kuma yi rigimar.
Kafa ce kuna ƙoƙarin haifar da rikici ne a APC karamar hukumar Kumbotso.
To ai mafi akasarin su da suke ikirarin jagororin wasu ta sa'o'in mu ne, tare muke siyasar da su a baya. Sadaka ba su da wani abu da za su faɗa mana, ba su fi mu iyawa ba. Gani suke su gaba ta kawo za su iya rigimar, wallahi ba su isa ba, kuma za mu keta haddin su a siyasance.
Honorable Musa ɗan Zaria kenan, ɗan siyasa a yankin Kumbotso. Su kuwa ƙaramar hukumar Nasarawa da alama ta gan musu biyo bayan haɗuwar Honorable Nasir Alhamad da tsohon mataimakin gwamna Gawuna cikin jam'iyya guda, wato ADC Kwankwasiya. Ga Salisu ɗan Bacirawa Kawaji.
Tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da tafiyar Nasiru Alamat akwai bambanci. Shi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai fa yau Juma'a ya saka jar hula, amma shi Nasiru Alamat saboda ɗan kulumbotan siyasa ne, ai tun a farkon farar safiya ya je madugun jattagiya ya saka masa jar hula saboda yana so ya lallaba shi ya bashi kujera. In ya bashi kujera ya zo ya ci gaba da abin da yake wa al'umma karamar hukumar Nasarawa. Wannan karan magana ce ta 'ya'yan halalin karamar hukumar Nasarawa. Nasiru Alamat makin talakan karamar hukumar Nasarawa ne kai. Nasiru Alamat makiyin matasan karamar hukumar Nasarawa ne kai. Nasiru Alamat makiyin malaman da suke karamar hukumar Nasarawa ne kai. Nasiru Alamat makiyin 'yan siyasa karamar hukumar Nasarawa ne kai. Nasiru Alamat makiyin hatta da mai zama kan akwatu makiyin su ne kai.
Amma ba ka ji ana cewa wai Nasiru da Nasiru wai kamar dan Juma ne da dan Jummai ba?
Kafin na zo maka wannan, wayannan mutane da lissafa maka Nasiru makiyin su ne. Ba mutum ɗaya da zaka ɗora a faifai ka ce yau ga irin taimakon da Nasiru Alamar ya masa. Kuma
mai ina malaman da ake ba su kuɗi duk shekara har da kuɗin rago da na sallah aka
Alhaji, wannan kuɗi kuɗin addu'a ne da ake bayarwa, ba kuɗi na taimaki mutane ba. Abinda muke so mu ga al'umma karamar hukumar Nasarawa, Nasiru Alama ɗin da muka sani Nasiru ne ɗan jari hujja a siyasance. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Nasiru Alama ba ɗaya bane, domin 2023 a gidan Nasiru Alamar aka kafa dandali na cin mutuncin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, aka kafa majalisa ta cin amanar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma mai sauraro ba zai ce dan Bacirawa yana cikin 'yan gaba-gaba wajen tallata shi Nasiru Alamar ba?
Ai a baya da muka tallan Nasiru Alamar a matsayin an ce a zo a haƙurƙurta kana kada jam'iyya a zo a abu iri ɗaya, amma yau Nasiru ya kai mu bango, bangon da ba za mu dawo mu tallan Nasiru Alamar ba. Mu ba a yanzu gabar da muke ciki, wallahi ko mu ko Nasiru Alamar.
Idan aka dawo kuma aka yi sulhu fa?
Alhaji, ina magana sulhu, magana kayan aiki babu mu babu shi. Kai idan ka ji mun dawo mun daidaita da Nasiru Alamar, mai sauraron mu ku ce kayan aiki yayi habzi. Shi za mu ke gawo madugun Kwankwasiya, kada ka sake ka ba Nasiru Alamar kujerar majalisar tarayya, kana bashi to siyayi ya biya.
Matashi Salisu ɗan Bacirawa Kawaji kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce Assalamu alaikum. Da fatan na tarar da ku cikin ƙoshin lafiya. Mayan Imalu ya ce na san za ku yi mamakin dawowa ta da wurwuri, to hakan ya biyo bayan yadda na ga ana neman ƙarasa 'yan ragowar tarbiyyar da ta rage wa matasanmu ne bayan magabata sun yi mana sakiyar da ba ruwa.
Na san a wannan lokaci bana buƙatar baku labarin ɗan kamfai da yadda kasuwarsa ke ci a tsakanin matasan wannan alƙarya, wanda ni a wajena wannan ɗabi'a ce ta rashin ɗa'a da tsantsar rashin daraja wadda ta samo asali tun zamanin wasu cikin iyaye da kakanni da suka yi sharafi a wannan da'ira. Man Imalu ya ce na zo ne domin fayyace labarin jiya da kuma yadda ɗan barsa ta dasa mana siyasar tumasanci da rashin ganin girman na gaba, wadda muke girbe mummunar yabanya a rayuwarmu ta yau, domin kun san an ce tarihi baya da rangwame ko tausayi ga kowa, hakanan babu yadda za a yi ka shuka albasa kuma ka girbi dawa. A cewar Imalu, can zamanin jamhuriya ta biyu an yi wani jagora a wannan taraka ya yi sharafin kyawu da alfahari da wannan zubin halitta da Allah ya bashi, yakan ma bugi ƙirji cewa matan aure na abokanan hamayya har kwalliya suke yi da hotunan sa a ɗakunansu. Hasali ma har wani kirari ake yi masa wai kafi naira kyawu. Man Imalu ya ce shi wannan jagora in dai ta fuskar nagarta ne a mulki ya kai makura, domin za ka iya cewa shi ne ya aza harsashin duk wani aikin raya ƙasa da waɗanda suka biyo bayan shi ke kwaikwayo har zuwa yau. Amma fa in dai a fagen kalamul kabihi ne, to shi lamba ɗaya ne, domin a zamaninsa aka ƙirƙiri wani shirin siyasa da sunansa ke kama da abin da ake yi a da'irar 'yan caca. Ya shahara wajen yayata lafazin uban kuturu yayi kaɗan, kuma fatin a wancan zamani da akalla kana iya cewa shekaru wajen 47 zuwa 50 kenan da suka gabata. Wannan jagoran matsakaiciyar taraka, Imali ya ce hatta tsohon ubangidansa bai tsira daga munanan kalamansa na rashin da'a ba. Bayan sabanin siyasa ya shiga tsakaninsu kenan. Ban manta ba na karanta cikin tarihi irin na kunne ya girma kaka, akwai wani jawabi da ya gabatar zamanin da aka samu ɗumamar yanayi a tsakanin siyasar 'yan zamiya da masu kafaffiyar aƙida, sai da ya yi wa mai gidansa wankin babban bargo har ma 'yan baya suka kwaikwaya, domin ya yi masa gugar zana da cewa tsohon banza ya tara mutanen banza yana gaya masa zancen banza. Man Imalu ya ce wannan ta'asa da koyawa matasa saƙa da mugun zare ana iya cewa ita ce matasan wannan zamani suka yi gado sakamakon ɗabi'un jagororin da suka ɗora su akan layin rashin dattako, domin a tsakanin jagororin wannan taraka da suka biyo bayan kafi naira kyawu an samu wani jagora da shi ma ya fake da farin jinin guguwa irin ta matasa, ya riƙa yaɗa fasadi da kalamai na rashin kunya a tsakanin matasan da suka yi imani da siyasarsa. Man Imalu ya ce shi wannan jagora shi ake yi wa lakabi da jagora Alfa a yau sakamakon ɗabbaka aƙidar ni kaɗai gayya ko kuma yadda na dama dole haka za a sha. An yi zamanin da aka riƙa yi masa kirari na taka duk wanda ya ga dama, komai girmansa, komai kuɗinsa ko mulkinsa kuwa a wannan alƙarya. Kwatankwacin dai wancan jagora na baya da aka ce shi har sarkin gargajiya sai da ya taɓa dakatarwa tsawon watanni 6 baya ga gasa musu baƙaƙen maganganu da suka riƙa haifar da rashin ganin girman rawani a wancan lokaci. Manyi Malu ya ce baya ga maganganu na rashin daraja da jagora Alfa ya siffanta da su a aikace, ya sa an ci mutuncin wasu manya, kuma daga cikinsa har da tsaffin iyayen gidansa, domin a wannan karni ya sa yaransa suka cire wa wani tsohon mai gidansa hula suka diddungure masa kai ba tare da ganin girman furfurar da ke kansa ba. A wannan karni ya sa yaransa suka cire wa malamin addini hula suka yi masa ihu da wulakanci. A wannan karni ya sa yaransa duka suka riƙa sukuwa da zamiya akan malaman addini tare da keta alfarmar duk wanda zai ce musu su gyara. Ko me yasa hakan? Saboda da kansa ya ba su lasisin cewa idan malaman addini ba su daina shiga huruminsa na siyasa ba, to za su sa yara su hau mambari su ɗuɗɗura musu a shari'a. Kai duka dai a wannan karni zamanin giyar mulki ta bugar da shi, ya hau mambari ya riƙa kiran inkiyar sunan mahaifiyar abokin hamayyarsa ta siyasa a wancan lokaci, ya danganta ta da wani lemon kwalba, cewar matasa su ɗauki wannan lemo su yi abin da ba sai na faɗa ba. Amma ba a ji an yi masa ca ana yin tur da Allah wadai da wannan rashin da'a ba. Man Imali ya ce bayan tafiyar jagora Alfa a wannan alƙarya muna ji muna gani, shi ma jagoran taraka da ya gaji buzinsa, wato gugan ƙarfe, ya tattara manyan masu mutunci da suke da 'ya'ya da jikoki ya kira su da dattijan Wukari kawai saboda sun soki manufarsa ta mulkin siyasa. Man Imali ya ce yanzu bayan raba layin siyasa na zahiri tsakanin jagora Alfa da mai marzazare a matsakaiciyar taraka ta yau, mun ji kalamai na rashin dattako daga dukkanin ɓangarorin guda biyu kafin ta kawo ga wannan mataki da kasuwar ɗan kamfai ta fara ci a yanayi na rashin kunya da rashin girmama al'adar Malam Bahaushe wadda aka san mace da kunya a cikin addinin Islama.
A cewar Imalu, hata jagoran matsakaiciyar tiraka na yanzu na je a baki kana nuna kin jinin rashin da'a, amma fa a gaban idanka wani cikin hadimanka ya ringa kundumawa malamai da mutane masu daraja a shari'a duk saboda ya kare mutuncinka a siyasa. A wancan lokaci na yi zaton zan ji ka ce ka sauke shi daga mukamin da ka bashi, amma daga baya sai na ga likafa ce ma ta ci gaba, kaga kenan mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Ni Imalu, wannan lamari na rashin daraja ma da za a ce a yau mace ta ringa ɗaga ɗan kamfai a bainan nasi tana kalamai na tumasanci, sai da ya sanya ni zub da hawaye sakamakon tsinkayi na yadda goben yaranmu masu tasowa za ta kasance. Kuma duk wannan la'akari da tarihi, muguwar yabanya ce da wasu jagorori suka shuka mana, kuma a yau muke girbewa muna kuka. Lallai jagorori ba ku yi mana adalci ba, kuma ba ku yi wa kanku adalci ba, domin a gabar da za mu ci gaba da sharafin wannan mummunar saƙa da kuka koya mana da mugun zare, hakanan tarihi zai riƙa tuna rawar da kuka taka yana yi muku tofin alatsi ne. Man Imalu ya ce a yanzu dai the damage has been done, in ji Bature. Barna ta riga ta auku, kuma sirrin gaskiyar shine muddin ƙarƙashin waɗannan da ke kiran kansu jagorori ne a yanzu, daga dai irin abubuwan da nake jin suna faɗe a jakin bene na umarni da mummunan aiki don kare musu mutunci. To, bana ce ba dai, amma tun da ba a yanke ƙauna da rahamar Allah, Imali ya ce dole ne mu koma baya mu gyara alwalarmu, domin ko ba a gaya mana ba a yanzu mun san cewa tana da lam'a. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.